Dakta Shehu Sarkin Mayu, mai magani da ikon Allah, yardar Ubangiji sai kallo. Dakta Shehu Sarkin Mayu, mai magani da ikon Allah, yardar Ubangiji sai kallo.
Dakta Shehu Sarkin Mayu, mai magani da ikon Allah, yardar Ubangiji sai kallo.
Alhamdulillahi, aka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar iya ta ji kunya. To a wannan al'amari uwar iya ba ta kunya da yadda Ubangiji Rahamanu. Ina ɗaukacin al'ummar Saudi Arabia masu fama da matsaloli da larurorin da suka addabe su sun gaza gano kullum bakin zaren. To kakanku ta yanke saka. Masu buƙata ko neman Allah ya haɗa su da datan datoci, wato Alhaji Dakta Shehu Sarkin Mayun Najeriya gaba ɗaya kan albarkacin wannan wata mai albarka. Wato Alhaji Dakta Shehu Sarkin Mayu zai ziyarci ƙasar Saudi Arabia domin gabatar da ibadar Allah tare da ziyara ga al'ummomi masu buƙatar saduwa da shi, masu fama da kowace irin larura a faɗin wannan duniya tamu. To lallai da me ya tsinke gindin kaba. A domin haka ne ya gabatar da manya-manyan wakilansa a kowace jiha a cikin Saudi Arabia, musamman a cikin garin Jidda muna tare da Alhaji Nura Ajino. A garin Makka kuma akwai Hajiya Halimatu Sa'adiya tare da Alhaji Ali Manzo Washa, duk a garin Makkatul Mukarrama. A garin Madina babban birni akwai Alhaji Ahmed Muhammad Dawu, sai babban birnin Riyadh akwai Hajiya Sa'adiya Ibrahim. Wannan su ne wakilan Dakta Shehu Sarkin Mayu a nan ƙasar Saudi Arabia. Domin nema ko ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su ko kuma son haɗuwa da dakta idan ya shigo a cikin wannan kwana gomar mai albarka. Bahaushe na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Dakta Sarkin Mayu, bismillah.
Insha Allahu akwai tsare-tsare da dama da muka tsara sakamakon yanayin da zan shiga ƙasa mai tsarki, kuma akwai wakilai wadda suke taimakawa al'umma, kamar wadda za su taimaka ganin cewa an ganni kuma an san duk inda nake a Saudiya ko a Madina ko a Riyadh ko a Jidda, duk inda nake za su sani. Kuma insha Allah za mu yi amfani wannan da wannan daman za su taimaka wa jama'a ganin inda nake, duk da dai ba kowa ne Allah zai bashi ikon gani na ba, to amma idan kai amfani da wannan daman ko mun ɗimbin jama'a, to insha Allah za su gaya maka inda nake. Kuma in Allah da zan fi da yadda zan yi kwana kaza a Jidda, zan yi kwana kaza a Riyadh, zan yi kwana kaza a Madina, zan yi kwana kaza a Makka insha Allah. Alhamdulillahi, na farko muna da jama'a daban-daban. Akwai kowa ya san Nura Ajino, wani shahararren mawaƙi ne da ke ƙasar Saudiya, a Nura Ajino, ga kuma namban shi da hoton shi. Duk mai son ya bibiye shi zai bibiye shi ta wannan namba ko kira ko ta WhatsApp, duk inda nake in Allah da zai san da nake. Na farko. Na biyu kuma akwai Hajiya Halimatu Sadiya da ke birnin Makka, ita ma duk wanda ya bibiye ta insha Allahu zai samu wannan namba da kuma hotonta a kan wannan page ɗin. A na uku kuma akwai Ali Manzo Washa da ke shi ma kusa da Saudiya, da ke kusa da haraba ta Ƙaba, yana kusa da wurin. In Allah da duk wanda ya bibiye shi shi ma zai sami cikakken bayani da kuma cikakken da nake. Sai kuma Hajiya Sadiya Ibrahim, ita ma duk wanda yake bibiyanta tana Riyal ne, duk wanda ya bibiye ta a Riyal insha Allahu ita ne za ta tara ku, wadda zai gani na sirri da wadda yake son ya gani practically da wadda suke kawo gaisuwa, to duka wannan za ku iya yi, ita za ta shaida muku duk inda nake insha Allahu. Sai kuma a cikin Madina, shabbakin ma'aiki kenan, muna da Alhaji Ahmad Muhammadu da ke ƙasar Madina, shi ma za ku gan shi da hoton shi, ga kuma numban shi da WhatsApp da na kira insha Allahu. Akwai wa'ida za su yi ta waya ba ɗauka ba, akwai wadda za su yi ta text ba respond ba, kuma musamman ƙasa mai tsarki ya tara abubuwa da yawa da kuma ƙabilu da yawa da kuma 'yan ƙasashe da yawa. To kaga shi yasa na sa Riyal daban, Jidda daban, Makka daban, Madina daban. Kowanne aka ba su wakilansu, wadda ya samu daman yayi magana da ni fine, wadda bai samu dama ba to ga wakilan da zai iya magana da su ya tattauna da su.
Saboda a cikinsu mun yi group, duk inda nake, duk inda na shiga a Makka, a Madina, a Makka, a Riyadh, duka sun san da nake shiga nake fita. A yanzu na wuri kaza, kai tsaye sun san da nake, ba wai za a zo ne ba san da nake ba har in bar garin, kuma bai wuce sati 2 ba duk mai bukatan gani na. Saboda haka in Allah ya so yarda zuwa ya tabbata, kuma alfarmar manzo za mu zo mu taimaka muku. Ba komai za mu nema hannunku ba, wannan taimako ne a wurin Ubangiji, kuma muna bukatan Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a taimakon ku, alfarmar manzo sallallahu alaihi wasallam.